Da hamasa da kuma kawai wani ya zo ya zauna ya gina abu da tunaninsa. Waɗanda suka jagoranci wannan tafiya, ta yaya za a ce dama a guri akwai irin su Malam Kabiru Bashir Hayaki Fidda na Kogo a ce sunnan manzon Allah ta wulaƙanta?
Ina zai yi wa.
Ai bai taɓa yi waye. So tun daga shi Sheikh Malam da su shi ɗan uwa Sheikh Malam Kabiru a Bashir Hayaki Fidda na Kogo da waɗanda suka dafa musu baya, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ci gaba da tsare imaninsu da kuma mutuncinsu. Allah ya ƙare su da lafiya da tsawon kwana mai kyau, ba dan komai ba, shine dan ci gaba da ba sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama kariya. Wannan matsalar da ta faru, ku duba da kyau, ba a banza Allah zai za ku samu nasara ba babu jaraba. Ku duba duk matsalar da ta taso, za ku ga taron dangi ake akan Ahlus sunna. Yanzu fa masussuka miƙewa iya ce hadisan annabi ƙarya ne. Kuma irin wannan muguwar fassara da ya kamata 'yan ɗariƙu su je a tare a yi wa masussuka ta tsiye. Tunda na kawo wani ce ga hadisi cikin Bukhari. Annabi ya auri wata mata, an kawo ta tana ganin ita 'yar babban gida ce. Lokacin da annabi ya ƙoƙarin ya taɓa ta, sai ta ce wa annabi a'udhu billahi minka. Sai manzo Allah ya ce kin nemi tsarin Allah da wanda ake neman tsari da, sai ya ce ki je gidanku. Da masussuka ita shi fassara wannan hadisin, sai rabawa annabi cewa wata mata ce, ba fa matar shi ba, ba fa auro ce ba, sai ya nuna cewa wata mata ce. Kaga shi ya kamata a ci tsaye cewa a lafazin hadisin da ka ce annabi ya je gidan wata mata tare da sahabbai, ya ce su jira, ya ɗauki hannun shi ya ɗora a kanta, nuna mana a hadisin nan inda aka ce wata mata ce. Amma sai zaman tuwaye da wannan matsalar ta faru, wasu daga cikin 'yan ɗari kuma ihu suke yi, wai dan Allah wai masu suka ya zai kawo musu gudunma, wai zai kawo musu gudunma. To sai zaman to ku duba da kyau a social media tsakaninku da Allah, suwa ke yaƙa ta haƙiƙa ta ilimi musussuka da ya zo da wannan aƙidar na cewa bai yadda da hadisan manzon Allah ba? Mu ne ko su? Idan an taɓa mutuncin wani sahabi na annabi Muhammad, suwaye a gaba-gaba gurin ba sahabin kariya? Da ka ga Ahlus sunna ne. To shine kuma sai yanzu wa'annan abubuwan suke tasowa. Hatta Qur'ani to haka kazalika, in dai za a ba annaba kariya, kariya ta sosai, wallahi ba wanda zai kare annabi in ba Ahlus sunna ba. Dan su kadai ne ba su da matsala. Ta yadda wa'annan ba wata aƙida da ba za ka same ta ba da matsala, akwai inda in aka bi keke da keke wallahi ta kai wa annabi farmaki. Kuma zan ba da misali, ai na faɗa jiya a wajen karatu can na ce in ban da ma renin wayo da renin hankali, wai ɗan Tijjaniya ne wai zai zaunar da wani yana cewa wai yana tuhumarsa wai da cin mutuncin annabi. Na ce ni ban yi mamaki ba, dama ai manzon Allah ya faɗa mana cewa sai a ce alal nasu sanawatun khadda'at. To shekaru na yaudara ɗin muke ciki. Yusaddaqu fiha al-kadhibu, maƙaryaci magana a ce gaskiya ya faɗa, sannan mai gaskiya ya faɗa a ce maƙaryaci ne. Upside down, munkari ya koma ma'arufi, ma'arufi ya koma munkari. Masoyin annabi na gaske wanda ya tsaya kai da fata ya ci abin da manzon Allah ya karanta shekara 23 kafin ya koma ga Allah, shi zai wanzu a dawo a juya a ce shine maƙiyin annabi. Wanda ya ƙirƙiri wasu abubuwa na ƙarya waɗanda ba su tabbata ba iraɓawa manzon Allah ya zo, wai ka duba ka gani saboda renin wayo, Wai yanzu ko abu ya faru sai yan ɗariƙa sai su kira wa ina Muhammadawa, da ma'anan wai su ne masoya annabi lamba ta ɗaya, su za su kare manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To daga cikin wanda na ga an saka a kwamitin shuran akwai samtin wani profesa ɗan almajiri, wanda za ku ga inda a ce waɗanda suka kai ƙarar, kun ga ai in kuka lura an yi kes ne amma ba waɗanda suka kaiwa, ba kamar ma irin na Abdul Jabbar ba, cewa ga Malam Lawan, ina waɗanda suka kawo ƙara suka ci ya to kai faɗi hujjojinka, ku kuma ku faɗa. Kuna ganin inda a ce su aka kira a tsaye tsarar ba da kwamitin shura aka zauna ba, da wa'incan ba su sha kashi ba duk girman su. Eh, to shi yasa sai aka tsaya sai aka yi wannan. To yadda na aika saƙo, to zan sake aika saƙo yau ma.
Ya dace.
Muna gode ma Allah subhanahu wata'ala kuma a ci gaba da yin haka. Eh, amma kuma yadda kwamitin shura ta kira Malam Lawan, ba za mu yafe ba har sai sun kira Malam Nazifi Alkarmawi, ya shi kuma ya buɗo littafi ya nuna inda ko a mafarki aka ce in an yi mafarkin an gara ƙumi annabi ne, ko ba haka ba ne? To banda Malam Nazifi Alkarmawi akwai wani ma a Kano, shi ma zan ƙara musu yanzu, shi ma su kira shi, babban shehi ne, hazzawiya yana da ita da kome da maganganun da ya faɗa. Jiya da na faɗa na ce maganar da Malam Nazifi Alkarmawi ya yi, wacce ice idan an yi mafarkin an ga shehi annaba aka gani, na ce wannan magana kada mutane su ɗauka cewa daga bakinsa take. To shi 'yan kwamitin shuran waɗanda suke 'yan ɗariƙa ne su ji ina matsayin wanda shehinsa ya naɗa kansa shine manzon Allah. Kaga in ba dan ana wara'u ba, ana taka tsantsan, ba yadda za a yi wanda ya zo wa annabi ritaya ya haje kujerar annabi ya ce shi ne ya zama musulmi. Billahi lazi ƙarya ne. To Shehu Ibrahim Inyas shi ya fara da Malam Nazifi Alkarmawi, daga nan ya ƙara gaba. Ba shi ba ya faɗa ba, ya ce in kai mafarki kaga shehinka wanda yake janka zuwa ga Allah a mafarki, sai ya ce ba shehinka gani ba, annaba ka gani. A haka Nazifi Alkarmawi ya faɗa ko? To sai muka karanto jiya cikin kwanakiri ya Shehu Ibrahim Inyas, muka ce ga maganar da shi Inyas ya faɗa da bakinsa cikin kwanakiriya, cewa ya je Sierra Leone. Da ya je Sierra Leone, kafin ya je akwai waɗanda suka yi mafarkin za su ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ashe shi za su gani a madadin manzon Allah. Wa qadar ashabun bi anna al-Mustafa ata Sierra Leone City fa ni'mal muktafa. Wani matashi yayi mafarkin annabi ya zo Sierra Leone, sai ya ce madalla da annabi wanda ake bin bayansa ko ake koyi da shi. Salla alaihi Allahu ma da'in da'a ma la hanadamun fi sama wa tala'a. Da ya salati ga annabi sai ya ce wa kulluhum, dukkan mutanen, hina ra'ani, lokacin da suka ganni ni Inyas, abbara ru'yahu bi, sun fassara mafarkinsu da ni. Wa za ka haƙan bushira, wannan ashe bushara ce, ma'ana da suka yi mafarkin za su ga sun ga annabi a mafarki ya zo Sierra Leone, ashe in ya ne zai zo shine annabi. Wannan fa mun faɗa mun ci yana nan cikin kwanakiriya. To yanzu dan Allah kai da shehinka, to kar ku ɗauka ko yi magana ce kawai da Nazifi Alkarmawi yayi ta daka. Wannan maganar da ya Inyas ne ya faɗe ta cewa ana iya mafarkin za a ga annabi a gan shi a matsayin manzon Allah. Shi ya faɗi wannan. Yasa wanda suka bar Inyas ya shigo Najeriya ba ƙaramin cutar mutane suka yi ba.
Gaskiya.
Daga wannan matakin ƙiri-ƙiri kuna kallon yara yanzu an haukata su. Wani kana kallon shi yanzu ka san ya haukace.
Gaskiya.
Ya zama mahaukaci, an koya mai aƙidar kuwa Allah ne. Kuma na rantse da Allah, billahi allazi la ilaha illa, wannan aƙidar ta kowa Allah ce, waɗannan mutanen su suka karantar da ita. Wallahi su suka karantar da ita. To da yayi wannan maganar sai ya sake tafiya cikin diwani, sai ya ce fa ma qata'u fi sharqi wal gharbi fatfadan ila makkata illa li shammi shaza'i. Ya ce duk wanda ya taso daga gabacin duniya ko yamma, ba abin da ya taso da kai, in ka je Makka ko Madina to ka je ne ka sha ƙoƙanshin Shehu Ibrahim Inyass ka dawo. Sai ya ce walimla, a to dan me ko ba ƙanshin shehi ka je shakuwa ba ka dawo? Sai ya ce wa ainul yawma ainu Muhammadin. Sai ya ce yau ni ne ainihin Annabi Muhammadu. Haka in ya zai faɗa. Sai ya ce saboda sara sirruhu fi haikali wa ruwa'i, saboda duk sirrin Annabi ya dawo cikin jikina. Saboda haka in ka ganni, manzon Allah ka gani. To sai su ce ai ba a gane ba ne, yadda ka san wani miracle a Kiristanci ba ka ci ba. To Bahaushe dama ya ce mara gaskiya ko a ruwa sai yayi gumi. To sai Allah ya dinga matse bakinsu suna yin bayani. Yanzu wannan shine na faɗa na ci yana Kano, shine wanda ya faɗa a gurare ba ma guri ɗaya ba, ya fassara cewa Inyas shine ainihin Annabi Muhammadu, kuma ba mutum ɗaya ba. Bari mu ji wannan. Bari mu.
Bluetooth connected.
Aikin haji ko kuma to Shehu ya ce zuwa Maka gabas da yamma, kudu da arewa, ila Makka ce suna tafiya. Ai kuna jin labari ko wani ma waɗansu ma nan mun je ko aikin haji ko kuma to Shehu ya ce ba su yanke dazuka ba gabas da yamma ko da arewa, suna tafiya ila Makka ce zuwa Maka.
Illa li shammi shadai.
Duk wanda ya je Maka illa li shammi shadai, zuwa ya shi shi na ya dawo. Ai shi na ya zuwa
Walillah.
Me yasa ba zan faɗa haka ba?
Wa ainul yawma
aini Muhammadin, a yau ni ne Annabi Muhammad zuwa Maka.
Kunni yadda na fassara baitin walimla, Inyas ya faɗa cewa ainul yawma ainu Muhammad, yau ni ne ainihin Annabi Muhammadu. Nan banda ɗan ɗariƙa bai da mutunci, kai da shehin ka izo inassa bakansa ya ce shine manzon Allah, wanda kun sani yanzu a Najeriya ba wanda ya isa Tinubu na kan kujera zai ce shine shugaban ƙasa. Sai manzon Allah saboda raini yana kan kujerar annabta, ba inda ma cewa aka yi yayi kama da annabi, to wataƙila ana iya tawili. Kuma in ka ce yayi kama da annabi, ƙarya ne. Annabi kowa ya san balarabe ne kyakkyawa, shi kuma wannan irinmu ne. Kaga ba su da alaƙa ko? To kaji kalma ta ɗaya da ya faɗa, ya ce walimla wa ainul yawma ainu Muhammadin, saboda sarasin.
Ina zanin jego nake ganin
Ga wani na biyu.
وقد علت جميع رجال
Kun gani ya ƙarin ya yawa.
Kaɗan rage ƙaran yadda zai dinga fita.
Ka gane wai tun Inyas yana zanen jego yake ganin Annabi Muhammadu. Eh, Inyas.
Ina zanin jego nake ganin Annabi Muhammad.
وقد علت جميع رجال
Dukkan rijalil gaibi tun daga farko har tashin kiyama suna ƙarƙashin hukunci, suna ƙarƙashin hukunci na take su
وما صدقوا في الشرع.
Masu yanke da zo ba masu tafiya daga gabas da yamma.
إلى مكة.
Duk shekara sai an je aikin hajji, an je Makka.
إلا لشم شدائد.
Wanda duk gaji ya je Makka aikin hajji zuwa yin shi kan shi na ni Ibrahim ya dawo.
ولا
Ilaha illa subhanallah walillah yasa ba zan faɗa haka ba.
وعين اليوم.
Wa aina al-yawma ayni Muhammadin, a yau fa ba Ibrahim ba ne, Muhammad Rasulullah.
Kun ji ya sake fassara walimla wa ainul yawma, ya ce saboda mai bazan faɗa haka ba. A yau ba shi Ibrahim Inyas wani, Annabi Muhammadu. Yanzu da Allah kana da wannan aƙidar, in ban da ma samun guri da renin wayo da renin hankali, kai ne zaka zaunar da ni Wai kana tuhuma ta, wai kai ka zo kare annabi. Mu fara tattaunawa tukunna, wannan aqidar taka ta kafirci ka kare ta. Ka fara kwatar malamin ka tukunna kafin ni ka ce. Muna yin haka ne saboda in kai ka ja kai fassara sai su ce baka iya ba. To ga wannan shehi ne, yana da zawiya a Kano, sufi yayi tarbiyya, kuma daga cikin in ka bibi karatuttukan shi, wayannan karance-karancen na waƙe na littattafan su kawai yake, sufanci kawai yake zuba a tsabata, kuma a gaban mabiya, kuma karatuttukan suna nan akan YouTube da Facebook.
Ba taɓa yin karin fassarar ba.
Kuma ba su taɓa cewa fassarar da ba daidai ba ne. Shi yasa wancan zindiƙin na Jos, Harisu, da ya fito ya ce in ya shi ne manzan Allah, da aka mai ya ci ya janye, ƙarya yake, ba jinyi waye ba, kawai ganin yayi maganar tun da dama suna da ɓoye sirri, ya fasa maganar da bai kamata a ci ya fasa ba. To ina kira zuwa ga kwamitin shura, shi ma wannan a kira shi a mai titsi, ya faɗa ya nuna a littafi bayan annabi wani mutum ne ya taɓa cewa shi manzan Allah ne. Eh? Kun dai san da'awar annabta ma bayan annabi, ba ka ce kai ne annabi ba, ka ce ma wani annabi ne kai. Allah ya aiko ka, hukuncin taridda ne da fita daga musulunci da kafirci. Ballantana ka zo kai runtu ka ce ma kai ne annabi. To wannan kun ga na biyu kenan. Kuma wannan bawan Allah shi ma yana Kano ne. Don ku gane aƙidar ce, bari mu tafi na uku ku ji daga cikin maganganunsa da yake yi. Gashi a nan gurin.
Akwai inda Shehu Ibrahim ya ce wallahi in na kibta ido na ban ga manzon Allah ba, bana cikin mu'minai. La ilaha illallah. In kibta ban gan shi ba, ya ce ba ni ba mu. Da ya tafi ya kare sai ya ce kai ada habab Allah. In kibta ban gan shi ba, ya ce ba ni ba mu'mini ba ne. Ko da yaushe da ya tafi ya kare sai ya ce kai ada hababtuhu, hakika na so annabi Muhammad hatta arani ya kuntuhu, sai da na gani ne annabi Muhammad. Da akwai inda Shehu Ibrahim ya ce wallahi na
Kun ji fassara ta uku. In yas ya faɗa kuma diwanin su ijanyo ko baitin su cewa kad ahabbtuhu, na so annabi hatta arani ya kuntuhu, har sai da lagani ne annabi. Wannan faɗi yana cikin cin amanar da aka yi wa mutane, aka shigo da shi ƙasar nan, aka ruguza addini, aka lalata mutane. To da mu da muka kore, muka ce manzon Allah a matsayinsa yana nan shi kaɗai ne, nabiyun karimun azzamallahu kulqahu, nada kaffihi kalbai kalgais asbala wadqahu, sana wajhihi kalbad nawwara uqahu, sarana alihi kalmiski bal huwa fawqahu, wa shattana diban ma yaqulu wa yankusu. Fadunaka faksitu hawan wa mahabbatan, wa fi taybatin barri izarika hizbatan, wa hasbuka an tas'ali makkata qurbatan, sabirun wa udun akramul ardi turbatan, muhajiruhu hadha wa dhalika mab'asu sallallahu alaihi wasallam. To zai zama daidai da waɗanda ba ma raba matsayin annabi ba, kawai suna ganin ma su ne annabi. Zai zama daidai? A muna ɗan sassakayawa don a zauna lafiya, kuma duk yadda za a zauna lafiya za mu. Amma wallahi tallahi Allah ya ji kan dattijan arziki.
Amin.
Malam Bakar Gumi ba? Ai ba za mu taɓa mantawa da wannan dattijan.
Gaskiya.
Abin da i na buɗe ƙofa da karantar da mutane sunna a ƙasar nan a wa'incan shekarun. Daga nan za ka gane malam ba ƙaramar wahala ya sha a ƙasar nan ba. Wayannan malam miyagun mutanen a lokacin su suke da gwamnati, suke da ƙarfi, ka keto ta cikinsu ka ce kana so sai ka karantar da sunna. Ake ka san ƙalubale iri-iri za a sha shi. To wannan kenan. To sai magana ta gaba, shi dai wannan mutumin lokacin da na ja baiti cikin kwanakiriya, Shehu Ibrahim Inyas ya ce sun yi tafiya da annabi, annabi ya dawo shine ɗan rakiyarsa. Da suka ce ƙarya ne, sai na ce a'a, shi wannan ɗin ga fassarar da i a saurara a ji.
Mutafanninin kowane fanni ya iya, sul kashafi kuma ma abocin kashafi, wal asrar da dukkan asrai. Yace Shehu Ibrahim idan kai baka san shi baka tambaye ni baka so ko Shehu Ibrahim. Yace shehun wace ce shehi ne idza rabba yakunu ka Ahmad.
Idan ya tarbiyyanci mutum sai zama kamar Shehu Ahmad Tijjani ne tarbiyyanci. Bai za ta kallama kana misal asma'i, ya ce idan ya zance kuma kai ka ce malam asma'i ne wajen zance da daɗin murya da saurin shirya magana da saurin ba da amsa. To wannan Shehu sai ya ce zai taho Kano, da ayansu suka ce Shehu yau ba jirgin da za shi Kano. Ana zaune kawai sai ga jirgi ya zo zai wuce, sai ya sako. Suna sakowa sai Shehu ya ce ku je ku gaya masu tuƙin jirgin nan za su ɗauke su su kai ni Najeriya. Aka zo a gaya musu, suka ce ku gaya wa Shehu ya haƙuri, baban ku ya haƙuri, ba jirgi ne na ɗiban fasinja ba, jirgin yaƙi ne. Mu sojoji ne, mun zo za mu wuce ne ya lalace jirgin muka sau. Suka ce Shehu kaga nan duk gaba ɗayan makaman yaƙi ne. Ba suka taho yi aka zo Lagos, aka zo Kano, aka je ni abokin sarkin garin nan ne. To Shehu shi sai da kansa babu ɗan rakiya, sai dai ɗan rakiya ya ce tun daga Kaula in na fara tafiya Aminu ne abokin tafiya ta. Shehu wani Aminu? Sai ya ce fa hawa Aminullahi Annabi Muhammad.
Kun ji yadda annabi ya dawo ɗan rakiya Inyas. Kai da kake da wannan aƙidar kamar da annabi shehin ka in za su yi tafiya annabi ne ɗan rakiyarsa, wadda rashin mutunci ka zo za ka zaunar da mutum wai kai ne za ka tuhumce shi wai ka zo kara annabi.
Malam bai isa bai ce shi in ya fi Tijjani ba.
Eh to.
Amma ya fi.
Inqilabul mawazi. Saboda haka dole ne a karantar da mutane aƙida mai kyau. Yawwa, kar a ci mutuncin kowa, kar a yi zagi, a'a, amma fa sai an karantar da mutane ingantacciyar aƙida. Yawwa, sai an karantar da mutane ingantacciyar aƙida. Yanzu kaga wannan shi ma abin da yake faɗa ke.
Muhammad al-Mustafa huwa jamalun. Anytime you see Barhama Niass, he is not a Senegalese. He is not Senegalese. Wallahi, he is not Senegalese. Wallahi, he is not Senegalese. Barhama Niass is not African. Barhama Niass is Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum.
Yanzu wannan da ya faɗe ta ba ko inda ya shawo ta ba, ya ce Shehu Barhama shine manzan Allah.
Senegali.
Eh, ba dan Afirka ba ne.
Wallahi.
Shine manzan Allah. Wadaka lokaci yayin ɗariƙa ya kamata su ja bakinsu su shiru ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sola ne dama? To. Eh, generator ne? An fahimta yi. Lokaci yayi da ya kamata su ja bakinsu su shiru. Magana ta ƙarshe da nake so in tsaya a kanta, da ya kamata mu ja karatu ko rabin awa ne. Fadar Bege ya faɗa cewa shi fa duk wahalar da ya sha.
Ni duk gwagwarmayar da na sha ma a duniya da bala'i da menene, ni akan Shehu Ibrahim na sha ta. Ƙwarai kuwa, aka yi gasar nan ana ganin ni ne sha'iri a garin wanda ya fi kowa haske. To sai aka zo aka ce a yi waƙa tsakanin haifar annabi zuwa annabta.
Kun ji duk gwagwarmaya da bala'in da ya sha a rayuwa akan wa ya sha. To sai suke sai sun mai mun taɓa yin wata rigima ne a can masallacin ƙofar gidana, suka zo suka sa kwaɗo da hoton shehi a jiki. Wani zo ya kalla ya ce kaga matsalar mutanen nan, su ana ƙoƙarin a nuna wa mutane Allah, su suna nuna wa mutane wani tsoho. Ka gani? Barka
Sai aka gaya min kamar ran Juma'a za a abin, sai aka gaya min ran Alhamis. Saboda haka ne ƙoƙari na naje da aka yi waƙar, sai na zama ni ne na zo na bakwai, ba fa na ɗaya ba aka maka Allah. Na bakwai na zo. Sai aka dinga to ai kun ji ba, dama mun gaya muku wannan fadar bege din ba mawaƙin annabi ba ne. Ba mawaƙin annabi ba ne. Saboda haka shi mawaƙin Shehu ne, da waƙar Shehu Ibrahim ce ko ta Halifa Muhammadu Sanusi ko ta Shehu Tijjani, shine zai na ɗaya. Wallahi ina jin zafin maganar nan, sai na zo gaban hoton Shehu a ɗaki na ce Shehu, in dai ƙaunar da nake maka dan manzon Allah ne. Shehu Ibrahim, ka sa haske a harshe na wanda har a naɗe garin Wudil in na yi magana akan annabi ba a isa a ƙara wata akai ba. To ka ji dalilin da ya sa.
Kun ji da ya tashi sai ya zo ya faɗi gaban hoton Shehu Ibrahim. Abin da ya kamata a roƙa ya zama wa? Abin wallahi malam, mutanen nan sun cuci mutane.
Allah ya isa mana.
Eh?
To magana ta ƙarshe da zan shiga karatu. Wannan shine message ɗinmu. Eh, ga
Min al-ulumi zahirati wal batina, duk wani abu malami abin da ya samu na ilimi shi abu miskin ya samu, amma Allah ya kebanta shi da abubuwa guda biyu wanda wani banga in shi abu fati banga wani malami a Maiduguri ya tara wannan abun ba, shine sanin ilmin hisab, na biyu kuma sanin karatunsa na Sahihul Buhari a wajen ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Shi Abu Fati ya ce shi da kansa ne ya bani labari. Kuma lokacin da akwai wani babban malami imana min al-ulumi zahirati wal
To wannan ba wannan Shatima Almiskin ba, baban shi Almiskin, wai a wajen Annabi ya karatun Sahihul Bukhari. A bidiyon da wancan ke faɗa, wai shekara 2 suka yi. Abin da zaka tambaya, shin shi yake tashi ya je ya samu Annabi inda yake, ko Annabi ne ke zuwa ya same shi a karatu? Ba mafarki ba, ya kazatan gaba da gaba. A yanzu baka ga wani ubale ba? Wai wani ubale wai ya ce wai Annabi ya faɗa mai, ya ce ubale ya ce na ce na'am ya Rasulullahi.
Ba su da maulidin nan wani babban mai kuɗi a Kano, maƙiyin maulidi ɗan izala, duk sanda watan maulidi ya shigo sai ya tafi ƙasar Saudiya, sai watan ya ƙare ya dawo, saboda ba ma ya so ya ga bikin maulidi. Wai wata rana ya tafi Madina, yana kwance, bai ma san ba a barin mutane su kai bayan sallar isha a masallacin Annabi ba. Wai yana kwance sai mafarki ga Annabi ga Abubakar ga Umar suna zuba kaya a jaka za su tafiya. Sai je musu sallama yake tambaye su, a ya Rasulullahi, na zo ziyara kuma na ga za ku tafiya. Suka ce wai Kano za su je wajen maulidi ne. To ai ni nan na gudu. Yace to ya rage naka ne. Wai tun daga wannan shekarar da ya koma Kano yanzu shine babban jami'i na yin maulidi. In ka ji kabbarar da ake yi.
Wallahi malam, wallahi mutanen nan makaryata ne na sahun gaba. Wai a wata farfajiya wai Annabi ya faɗa mai baki da baki, ya ce ubale ya ce da am ya Rasulullahi. Dan Allah yaushe aljani ne wallahi. Wallahi dan Allah yaushe Annabi yake jin Hausa da har zai kalli wani ya ce ubale ya ce na'am ya Rasulullahi? To shi kenan, in na manta ka tuna ma ƙarshe. Ya ce ubale ya ce na'am ya Rasulallah. Ya ce kai wai shi ne shugaban masoya annabi duk duniya. Ya ce ni da Annabi baki da baki ya faɗa min haka a wata farfajiya. Yanzu wannan Yusuf Alifa da ya mutu cewa yi Annabi ne ya koya mai karatun Ƙur'ani tun daga Fatiha har Nasi, wai a bakin wata bishiya mai suna Alilliba, wai a nan suka dinga yin karatun. Kai ka ji renin wayo da renin hankali. Kuma da yake bid'a ta riga ta lalata kwakwalen mutane, kuma wani wai sai ya da cewa wai haka abin yake, wai an yi haka. Domin wannan shine saƙonmu. Mun gode ma Allah subhanahu wata'ala, kuma muddin za a ci gaba da buga ka dama abin da Malam Abdulwahab ci Sheikh Muhammad bin Abdul cewa dama wa innamal khawfu 'ala al-muwahhid alladhi yasluku at-tariqa wa laysa ma'ahu silah. Kakka shiga hanya akwai abokan gaba, za a yi rigima, suna da makami baka da makami, za a iya samun matsala. Yanzu cikin ababen da suka faru, ni na sani so da yawa wasu gurare akan yi tiritinin ɗin Ahlus sunna da cewa za a yi musu kaza, abu kaza zai iya faruwa, za a yi kaza, abu kaza zai iya faru. Ni na san cewa before, kafin ma wanda rigima cewa ta taso, wanda suka juya maganan akan Mallau, akwai rigima in ba ku manta ba a Kano a cikin watan Maulidin nan da wasu suka je suka ƙone gidan wani ahli sunna da masallacinsa da makarantarsa.
To sai shi Malam Lawan sai ya faɗa cewa su ma ga matakin da za su ɗauka. Based on wannan aka je aka yi arresting ɗin shi, aka yi detaining ɗin shi, kuma aka ce sai an kai shi kotu. Amma bayan Malam Lawan na ga wasu daga cikin malamai a ɓangaren 'yan ɗariƙu, ku ba ku gansu ba suna cewa a ɗauki makami? To za mu jira, za mu ga wane mataki gwamnati za ta ɗauka a kan su kuma da suke cewa. Jiya na faɗa, na ce gwamnati ta daina la'akari. Yanzu nan masallacin muna karatu shekara na an taɓa rigima? To sai kawai wani ya zo ya ce ya je ya samu jami'an tsaro sai ce wallahi ana karatu a ɗan Fodiyo in ba a ɗauki mataki ba sai an yi rigima. To shi da ya ce sai an yi rigima ba shi ya kamata ku riƙe ba? Ana zaune lafiya? Sai ni da nake zaune ina karatu ana lafiya lau ba abin da aka yi sai ku ce wai ni zan daina karatu wai dan a zauna lafiya. Shi da ya ce za a yi tashin hankali ba shi ya kamata ku riƙe ba? Ku fa mai laifi kuke nema fa. Sai ga wani ya zo ya ce za a yi rigima ba shi ya kamata ku riƙe mai muku ƙarin bayani? Ta ina za a yi rigima? To yana cikin abin da suke ma Ahlus sunna barazana da shi a gurare. Ana karatu su ba za su yi karatun ba sai su zo su ce karatun da wani ke in fa ba a ɗauki mataki ba ya daina karatun nan wallahi sai an yi rigima. Yanzu cikin waɗanda na gani don inda daga ɓangaren mu ne da yanzu kaji watakila masu manna mai sun ce ɗan Boko Haram ne. Barin kunna murya sakuri.
Ko da ka ji mun ce ka ɗau makami lokaci ne ba ƙara faɗa kuma a kama mu. In lokaci ya ci kansa condition zai wa mutum ya kamata, amma ku yi tanadi.
Kaji ko da ya ce kar a ɗauki makami lokaci ne bai ba. Kuma makaman nan ba kakka ɗauka yana cewa a tanada ne arna za a yaƙa daga waje. A'a, a garin Kano ne Ahlus sunna su ne wanda za a yi wa tanadin makami. Eh, to bar ku ji.
Ina fara duk abin da Allah ya baka iko na kariyar kanka ka siya. Eh, in ana tana dubba ba mai a aidu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil khayl. In dai suna tsoron su ba su tsoro sha sai ba ku tsoro wai abu ko ka mutu sai ne na in na mutu sai ne mai ka kashe ni shi ke nan mutum yana da kuma annabi. Eh, to ko yake wai kun zama masu musara gare a ce wai a ce ko mutuwa wa ana ba ku tsoronta. Kuna tsorata? Na? Amma abin da ya so su san shi ne na rantsa da zatin Allah kan mu mutu sai kun mutu. Wannan shi ne abin da na imani shi. Kun yi imani za mu mutu. In kaga kun riga ku mutuwa to mu muka fara ya amma matuƙar ku cire makamai a kanmu to nan ne za ku san Allah rayayye ne. Usman gani wani abin da baka so bakari can ko su haka ne musu take kawai. Yanzu ya da suke ta yi wai malaman shura sun ce ba za su iya zama da Lawan ba ko saboda.
To kaga yana ce hadda bama bamai a tanada. To da ire-iren su da suka yi wannan maganganun su kuma za mu ga wani mataki gwamnati za ta ɗaukan musu da jami'an tsaro, irin matakin da saboda shi farko tukunna suka ɗaukan ma Malam Lawan. Za mu gani yanzu. Wannan fa da ke wannan magana shine fa wanda yake cewa ko annabi ya ce kada a yi abu wallahi sai sun yi. Shine fa. Kuma ya ƙara maimaita ya ce wallahi ko annabi ya ce kada a yi wallahi sai mun yi. Wai ya kawo wata ƙa'idar banza wai alhurmatu aula min da eh cewa ko annabi da annabi zai hana su maulidi wallahi sai sun yi ce. Kuma ya ƙara maimaitawa fa. Amma saboda raini wai yanzu shine kuma a gaba wai kare annabi aka zo. Allah subhanahu wata'ala ya ƙara ba mu sabati akan sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba a cin nasara da yawa.
Yawa, da tsayawa akan gaskiya, da ana cin nasara da yawa ne, da annabi da zai fara da'awa da bai kai labari ba, dan an fi shi yawa. Ko kuwa? Bal ma san da suka yi yawa alfahari da yawan su, an samu matsala ko ba samu ba? An samu. Wa yawma hunainin idza a'jabatkum kasratkum falam tughni ankum shay'an wa daqat alaykum al-ardu bima rahabat thumma wallaytum mudbirin. Juyawa suka yi. So in ka ci gaba da ɗauka cewa ai kuna da yawa ku, saboda yawan ku shikenan ba ku tsayo akan gaskiya ba, Allah zai taimake ku. Wannan ya nuna baka ma san waye Allah ba, kuma baka ma san ɗabi'ar gaskiya ba. Allah bai taimakon ta dan mutane, Allah bai taimakon mutane dan suna da yawa, ba dan sun tsaya akan gaskiya ba. Ni kuma na rantse maka da girman Allah, yadda nake da imanin zan mutu in tashi, ka san ban shakka akan wannan ko, haka nake da tabbas akan abin da nake da sunnan manzo Allah. Da washe yasa ban bakin ciki, ban kuma damuwa, abin da nake kai Allah ya ɗauke ni akan shi. Mu je littafi ko. Wa amma ittihamuhum bil kahana, amma tuhumar da suke yi da bokanci, fa huwa qarirun fil qur'ani, wannan kadan ne cikin alqur'ani. Wa qad tuhima nabiyuna Muhammadin sallallahu alaihi wa sallama bidhalika, manzon Allah ma an tuhumce shi da bokanci. Fa barra'ahu Allah mimma qalu bi qawlihi, Allah ya kuɓutar da shi da abin da suka faɗa. Allah ya ce fadhakkir, ka ambata, ka tuna, fa ma anta bi ni'mati rabbika bikahinin wala majnun. Saboda ni'imar da Allah ya maka, kai ba boka ba ne, kai ba mahaukaci ba ne. Qala al-Baghawi, al-Imam al-Baghawi ya ce nazalat, ta sauka, alladhina iktasamu iqba Makkata, wato cikin waɗanda suka rarraba abin da ya shafi a iqba Makkata, shine al-marqa as-sa'b min al-jabal, inda suke zazzaune, a inda yake yana da wahalan hawa saman duwatsu a Makka. Yarmuna Rasulullahi bil kahanati was sihiri, suna jifan manzon Allah da cewa annabi yana da alaka da sihiri, wal junun, da hauka, wa shi'ir, kuma mawaki ne. Ba Allah ya ce kama anzalna alal muqtasimina ba? To al muqtasimina su ne wa'inda yau su ce annabi mawaki ne, yau su ce tatsuniyoyin farko yake karantawa, yau su ce boka ne, yau su ce mawaƙi ne. Su ne kama anzalna alal muqtasimin, su ne alladhina ja'alul qur'ana izi. Wa fi sahihi, wannan hadisi Ma'alimut Tanzil na Imam al-Baghawi, juz'i na 7, shafi 391. Wa fi sahihi an Jundub bin Sufyan radiyallahu anhu anna Ummu Jamil imra'at Abi Lahab qalat, ta fada, lamma ishtaka Rasulullahi, yayin da manzon Allah ya rashin lafiya, falam yaqum laylatayn aw thalatha, sai bai tashi yayi wato a sallar dare ba. Inni la arju an yakuna shaytanaka qad tarakaka, sai tace ina fatan abin da yasa da ka kasa tashi, shaytanin da ke saka tashi da daddare shine ya ƙyale ka. Akhrajahu al-Bukhari bi tamamihi fi kitab at-tafsir, babu tafsir surati ad-duha, a juz'i na wato 4, shafi na 1892, rakamin hadisi 4667, da kuma Muslim, kitabul jihad was sir, babu malaqiyan nabiyyu sallallahu alaihi wasallama min adal mushrikina, babin da ke maganan irin cutarwar da annabi ya haɗu da shi na mushrikai, a juz'i na 5, shafi na 182, namba hadisi 115. Wa inna mattahamuhu bidhalika, sun tuhumci annabi da wannan ne, li'anna al-kuhana, domin kabokayi, kanu, sun kasance, yurawwijuna aqawilahu, suna cakuɗa maganganunsu albaɗina na ɓanna, bi as ja'i taruqu lisami'ina, da saja'u wanda take daɗi ga mai saurari, fa yastamiluna biha alqulub, sai su karkatar da zukatan mutane da wannan, wa yastasbuna ilaiha alasma, sai su karkatar da sauraron mutane zuwa ga wannan. Wannan ya zo cikin An-Nihaya fi Garib al-Hadith, juz'i na 4, shafi na 214. Walakin sai dai shattana ma bainal haqqi wal batil, yayi nisa tsakanin gaskiya da banna, wa bainas saj'il kuhani wa ayatul qur'ani, tsakanin saja'u na mawaka Da kuma ayoyin Alqur'ani, wa ma tadammanatu minan nuri wal huda wal bayan, da abin da ayoyin Qur'ani ta kunsa na haske da shiriya da bayani. Yayin da mutum yake ganin ya ƙware, shi mawaƙi ne ko ya iya saja'u, sai Ƙur'ani ya zo da uslubin ƙarewa da kalma iri ɗaiɗai ƙarshe, kuma ba waƙa ba ne kuma ba saja'u ba ne. Ai yana cikin abin da ya rikitar da su ko. Wa qad itarafa bidhalika, sun tabbatar da wannan, akabiru mujrimi Quraish, manya manyan masu kunnan ƙashin Qurayshawa. Faqad rawa ashabu siyari, ma abuta sira sun ruwaito, annal Mughira, lallai annal Walid ibn al-Mughira, Walid ibn al-Mughira, ijtama'a, sun haɗu, wa nafarun min Quraishin, da wasu daga cikin taron Qurayshawa. Wa kana da sinnin fihim, shi al-Walid ibn al-Mughira yana daga cikin ma'abuta shekaru a cikin su. Wa qad hadara al-mawsima, ya kuma halatto mawsim, shine abin da aka ware na wata ibada take maimaituwa wani lokaci. Faqala, sai ce, inna wufud al-arabi, baƙin Larabawa, sataqdumu alaikum fihi, za ta gabato gare ku a cikin wannan. Ai ko annabi dama dalilin da yasa ya samu mutanen Madina suka musulunta, wannan aikin hajji da suke zuwa a jahiliya, shi amfani da shi sai da awasai suka musulunta. Wa qad sami'u, kun ji, bi amr sahibikum, al'amarin wannan abokin naku, fa ajma'u fihi ra'ayan wahidan. To tunda haka ne, kun san yanzu shekara ta yi na aikin hajji, baƙi za su shigo, to dole a taru mu haɗu akan ra'ayi ɗaya wanda za mu faɗa wa mutane kan maganganun mu su sassaɓa. Wala takhtalifu, kakku yi sassaɓani, wa yukadhiba ba'dukum ba'da, sai wannan ya sabbaba sashen ku ya ƙaryata sashi. Qalu, suka ce, fa anta fa qul, to kai fara faɗan naka ra'ayi, wa aqim lana ra'ayin, suka tsayan mana da ra'ayin da ya kamata. Qala, sai ce, bal antum qulu, ku fara faɗan naku ra'ayi, wa ana asma'u, ni ina jin ku. Qalu, sai suka ce, to naqulu kahinu, idan mutane sun shigo garin nan abin da za mu ce, to mu ce mutumin nan fa boka ne. Faqala, sai ce, ma huwa bikahin, wallahi ba boka ba ne. Yace laqad ra'aytul kuhana, na ga bokaye, fama huwa bi zamzamatil kahin wa sajihi, abin da yake karantawa ba maimaita murya irin na bokaye ba ne ko saja'u irin na bokaye. Faqalu, sai suka ce, naqulu majnun, mu ce to mahaukaci ne. Faqala, sai ce, ma huwa bi majnun, wallahi ba mahaukaci ba ne. Wal qad ra'ayna al-jununa wa arafnahu, mun ga hauka kuma mun santa. Fama huwa bi khanaqihi, wannan ba makura ba ne irin na mahaukaci, wala takadulihi, sannan ba kuma fuska ba ne irin na hauka abin da fa yake faɗa, wala waswasatihi, ko waswasa ko kwanto. Qalu, sai suka ce, na qulu sha'irin, to mu ce mawaki ne bana. Qala, sai ce, ma huwa bi sha'irin, qad arafna ash-shi'ra, wallahi ba mawaki ba ne, ai mun san waƙa, bi zajrihi wa hazajihi wa qaridihi wa maqbudihi wa mabsutihi. Wannan kaga magana ne na abin da ƙarshen waƙa ke karewa da shi, wanda malaman arudi ke faɗa. Akwai baharu jazar, rajas da hajas da qarid da maqbud da mabsut. Fama huwa Bishir, ya ce maganar da yake faɗa ba waƙa ba ne. Qalu, suka ce, fa naqulu sahirun, to mu ce dan sihiri ne. Qala, sai ce, ma huwa bi sahirin, wala ba mai sihiri ba ne. Qad ra'ayna as-suhara wa saharahum, mun ga masu sihiri da sihirin nasu. Fama huwa bi nafathihi, wannan ba tofi bare irin na masu sihiri, wala iqadihi, ko kulli irin na mai sihiri. Faqalu, sai suka ce, ma taqulu ya aba Abdishams, to kai baban Abdishams, to tunda duk mun faɗa mun ƙure namu tunanin, in mun kawo ka ce ba haka ba, kai me zaka faɗa? Qala, sai ce, wallahi inna li qawlihi halawa, maganar fa da yake faɗa ranar da Allah tana da daɗi. Wa inna aslahu laghadhiqun, sannan asalinsa wato kamar ruwa ne wanda yake mai kwarara da yawa. Wa inna far'ahu, sannan reshen sa lajana, abin tsinka ne. Fama antum biqa'ilina min hadha illa urifa annahu batil. Duk maganganun nan da muke cewa mu ce kaza ne, wallahi in mun faɗa sai an gane ba gaskiya ba ne. Wa inna aqrab alqawli an naqula sahirun Mafi kusancin zancen da hankali zai iya kamawa shine mu ce annabi dan sihiri ne. Yufarriqu bainal mar'i wa ibnihi, yana rabawa tsakanin mutum da ɗansa, tunda ai da ya zo ya fara addinin nan da duk ana haɗe, to sai kaga ɗa ya bi shi, uba ya ƙi binsa, ko uba ya yadda uba ya ƙi yadda. To kaga tunda ya raba su, to kawai sai mu ce to yana rabawa tsakanin ɗa da babansa, wa bainal mar'i wa akhihi, tsakanin mutum da ɗan uwansa, wa bainal mar'i wa ashiratihi, tsakanin mutum da danginsa, tunda wannan ana ganin shi a duniya waƙi'i yana aukuwa. Ka gani? Fatafarraqu anhu bidhalika, sai suka rabu akan wannan. Faja'alu yajlisuna lin-nasi hina qadimul mawsima, sai suka fara suna zaunawa saboda mutane lokacin da mausim, lokacin aikin hajji. La yamurru bihim ahadun illa hadharuhu, ba wani wanda zai zo face sai sun masa gargaɗi, sun yi mai illa haddaruhu, sai sun masa gargaɗi, sun ce to za ka shiga garin nan akwai wani mutum yana nan, billahi allazi ya iya magana, shawarar da muke baka ka sa auduga ka tushe kunnen ka, kakka kuskura ka saurare shi, kana saurare shi to an samu matsala. Kuma daga cikin aikin da yake yi shine yana rabawa tsakanin ɗa da uba, tsakanin wane ne da wane ne, haka yake. To shawarar da muke baka, billahi allazi la ilaha mu, in ka shiga garin nan kaka kuskura ka ainihin wato saurare shi. Abin da ya faru kenan wanda suka dinga faɗawa cewa manzon Allah in ya shiga kar a saurare shi. Wa fil Walid ibn al-Mughira hadha nazala qawluhu. To akan wannan maganar da Mughira, Walid ibn al-Mughira i faɗin Allah subhanahu wata'ala isauka, Allah ya ce zarni wa man khalaqatu wahida, ka ƙyale ni banni da wanda na halicce shi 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 kadai, in ji Allah subhanahu wata'ala. Waja'altu lahu malan mamduda, naimi na san shimfiɗa masa ainihin wato dukiya, wa banina shuhuda, sannan na bashi manya-manyan ‘ya'ya, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Wa mahattu lahu tamhida, na shimfiɗa masa dukiya shimfiɗa. Thumma yatma'u an aziz, sannan yana kwaɗayin a ƙara masa. Allah ya ce kalla innahu kana li ayatina anida, ya kan gare mu ayyun mu ne, sa'urhiquhu, da haka sai mun kallafa masa wahala. Allah ya ce innahu fakkara wa qaddara, wannan mutumin shine ya tunani sannan ya kaddara a tunanin nan nasa me zai faɗa. Allah ya ce fa qutila, an tsine ma mutumin nan albarka, kai fa qaddar, ta ya kaddara wannan abin cewa a faɗa ma annabi haka. Summa qutila kaifa qaddar, summa nazara, summa abasa wa basa, summa adbara wastakbar, sannan ya haɗa fuska ya juya baya. Fa qala, sai ya ce abin da za ku ce in hadha illa sihrun yusa, ai wannan abin da annabi yake zuwa kawai sihiri ne da ake karantawa kawai ake ruwaitowa, shi ma zo yana karantawa mutane. Akan shi Allah subhanahu wata'ala ya saukar da wannan shi al-Walidu ibn al-Mughira ɗin nan. To kuma babban mai kuɗi ne, haka Allah subhanahu wata'ala ya faɗa cewa ja'altu lahu malan mamduda. Kaga ga 'ya'ya da haka wannan cewa zarni wa man khalaqatu wahida, ka ƙyale ni da wanda na halicce shi shi kadai. Da haka malamai sun yi magana akan me ake nufi da wa man khalaqatu wahida, wanda na halicce shi shi kadai. Wasu faɗa sun ce wahid din wanda na halicce shi shi kadai ya zo duniya bai da ko sisi daga cikin cikin mamarsa. Wala qad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwala marra. Sannan akwai kuma wahidan, ni kadai ba wanda ya bani gudunmawa sanda zan halicce shi, to ku ƙyale ni da shi, ku banni da shi. Kaga ga kuɗi yana da shi, in ji Allah subhanahu ainihin wato wata'ala. Wannan shine Walid ibn Mughira, har wa'inda asiyakin da ya biyo baya a maganganun da Allah madaukakin sarki yake ta yi ainihin wato akan shi. Ibn al-Jawzi a cikin littafinsa ya kawo abin da yake kutankwacin abin da shi mai littafi ya ainihin wato kawo na irin wannan kissar da ta faru da dalilin da ya sa ya faɗi wannan maganar akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da kuma bayan Allah ya saukar da suratul Mudassir har aka zo inda Allah ya ce darni Ku banni da wanda na halicce shi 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 kadai. Ya zo duniya bai da ko sisi, daga cikin mamarsa haka izo. Amma yanzu ya zauna kawai ya yi tunani, ya ce to ga abin da yake ganin ya kamata a cewa annabi. To haka za a yi ta fafatawa, haka za a yi ta bugawa iri-iri, kana ji ga gaskiya wasu matsiyata su juye ta. Daga kana kai kake da gaskiya, amma ana neman sayan ƙwace ka. Eh, a ɗaukan ma kaya ga ɓarawo kana ganin ƙiri-ƙiri, a dawo a ce kai da kake da kayan kai ne ɓarawo. Ba shi ba ne upside down ɗin da ake yanzu ciki. Eh, Allah subhanahu wata'ala ya mana tawfiqi, ya sa mu gama da duniya lafiya. To bayan wannan sai tuhumar su da wato hauka, ittihamuhum bil junun. To kakku ɗauka wai tuhume tuhuman nan da ake yau ne aka fara, ba yau aka fara ba. Mun kullun ina faɗa na ce mun ka kalli ma maganganun da ake faɗa mana yanzu da sauƙi. Eh, ka gani da sauƙi kafin ka samu wanda zai iya taranka gaba da gaba, sai dai wanda zai je ko ya zo kwamen ya zagi, ko ya je ya shige ɗakin sai ya kafa kyamara sai ya ɗuɗɗura ma zagi, shikenan ba. Da su wayancan fa gaba da gaba fa ake faɗa musu. Annabi yana magana, wani ya kalli annabin ya ce inna lanaraka fi safahati, muna ganin kai wani irin wawa ne. Ka san ƙarshen rashin mutunci kana magana cikin mutane da mutuncin ka lamba ta ɗaya a mustawa ta annabta, wani ɗan iskan gari kawai miƙe ce kai wani irin wawa ne. Eh, kuma ba sa faɗa. In an ce inna lanaraka fi safahatin, ya ce qala ya qawmi laysa bi safaha, ni ba wawa ba ne, walakin ni rasulun min rabbil alamin. Yanzu Fir'auna da Annabi Musa izo ice Allah ne ya aiko su, eh, an arsil ma'ana bani Isra'ila wala tu'adhibuhum qad ji'naka bi ayati wassalam inna qad uhiya ilaina anna al'azaba ala man kadzaba wa tawalla. Duka ba sai da ya gaba sai ya ce to famar rabbukuma ya Musa, wai Allah nan da ka ce aiko ka waye ma shi tukunna? Ba ma maganar fa Annabi Musa ake ba fa, Allah ma da ya ce ya aiko shi, to waye ma shi Allah? Kagan kai ne yanzu in kana da iko sai dai ka kai naushi, in za a tashi da rigima an daɗe ba a yi rigima ba. Eh, ba ma maganan wai a'a a yadda ma kai annabin ba ne ma, Allah ma da ya aiko ka tukunna yanzu, to ma shi Allah ma tukunna waye shi? Eh eh eh, kaga to a ce ma an zo ursila ilaikum, to ka zo ne ka ce wani mai daraja ya aiko ka, ba kai da aka aiko din ba, sai a fara ta kan wanda ya aiko ka. Sai ya ce to waye shi din ma, shi din da ka ce ya aiko ka waye shi tukunna? Kaga akwai rigima ne. To abin da fa ake yi kenan fa. Saboda haka dole abin da kullum muke faɗa, maganganun da wasu ke ganin ana yi akan mu, mun san masoya ba sa jin daɗi, amma a yi haƙuri. Haka sunnar take ta Allah, kuma ba zai canza ta ba. Shi yasa kaga can ƙarshen suratu Yusuf, ai abin da Allah ya faɗa kenan: wa ma arsalna min qablika illa rijalan nuhu ilaihim min ahli alqura afalam yasiru fil ardi fayanzuru kayfa kana aqibatu alladhina min qablihim wa ladarul akhiratu khairul lil ladina taqaw afala ta'qilun. Sai ya ce hatta idza sta'asa ar-rusul wa bannu annahum qad kuzibu ja'ahum nasruna. Ba zato suke ba, a'a, su an kai matakin da suna ganin kai an riga ma an ƙaryata su. Allah sai ya ce ja'ahum nasruna fanujjiya man nasha'u wa la yuraddu ba'suna 'anil qawmil mujrim. To shi yasa ya ce laqad kana fi qasasihim ibratun li ulil albab. A cikin labarin da aka ga Allah yana bayarwa nasu, ba wana ba da labari dan ka gane cewa annabi wani yayi jarumta ba ne kaɗai. Kai da kace hanyar sa zaka bi, to ana buƙatar sai ka kwatanta ko ba za ka iya ɗaukar irin abin da ya ɗauka ba, kuma ka sani irin abin da ya same su ɗin kai ma yana iya wa. Shi yasa aka ce laqad kana fi qasasihim ibratun li ulil albab ma kana hadisan yuftara walakin tasdiq alladhi bayna yadayhi wa tafsil kulli shay hudan wa har zuwa ƙarshen aya. Wannan shine, Allah ya sa mu dace. Akwai ɗan uwa da muke tare da shi, Malam Saifullahi Abubakar daga jihar Kano, wanda muna buƙatar addu'a. Matarsa ta zo haihuwa, Ina ganin kaman abin sai ya haɗa da yi mata aiki. So muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya tsallakar da ita, wanda mun fi sanin sa da ƴan uwa ɗaliban karatu cewa a baban Sadiq. So da Allah muna buƙatar ƴan uwa su sa shi cikin addu'a, a sa ta cikin addu'a, Allah ya sauke ta lafiya. Abin da yake da wahala Allah ya taƙaita mata shi, abin da za a haifa mace ko namiji Allah ya sa ya zama mai albarka a duk inda yake. Lokacin da mata suke kan wannan ƙadamin, suna kan ƙadamin da sai a hankali, ko ba gaskiya ba? To muna buƙatar addu'a, Allah ya sauke ta lafiya, Allah ya taƙaita abin da ake ganin yana da wahala, Allah ya shiga lamarin, Allah ya kawo mata sauƙi, abin da za a haifa Allah ya sa masa albarka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.